Yalwata mana. Ba za mu rufe wannan huɗuba ba sai mun ma'ana daga sautinmu mun isar ga duk wanda ya kamata ya ji kuma ya kiyaye. Mu musulmi na wannan nahiya ta arewacin Najeriya ba ma goyon bayan duk wani hari da za a kai na farmaki na sojoji na yaƙi ga maƙotan ƙasarmu Nijar, domin mu musulmin Najeriya ko kuma al'umman musulmi a duk inda muke uwa ɗaya uba ɗaya, balantana kuma al'umma ƙasar Nijar wanda yare ya haɗa mu, al'adu sun haɗa mu, auratayya ta haɗa mu, yanki ya haɗa mu. ‘Yan mulkin mallaka su ne suka zo suka raba mu, aka ware wannan ƙasa daban, waccan daban, amma in ka kewaya duk za ka ga rayuwar iri ɗaya ce. Ka kalli inda Nijar ta iyaka da Najeriya, za ga al'ummun iri ɗaya ne, yaren iri ɗaya ne, uwa uba kuma addini ya haɗa mu, wanda addini shi bai san wata boda ba, domin dukkan musulmi ɗan uwan musulmi ne. Kuma duk wani farmaki da za ka yi wa waɗanda suke ƙasar Nijar, to a sani musulmi na wannan ƙasa da al'ummar wannan ƙasa su aka kaiwa, domin dai ‘yan uwanmu ne, ko ba komai in wahala ta yi wahala gare mu za su dawo. Mu kuma dole ne a addini da ‘yan uwantaka mu shimfiɗa musu gidajenmu, mu karɓe su, mu taimaka musu. To kaga duk wani tsanani kenan in ya koro su nan zai taho, to kaga zai zama kuma abin da aka yi a can zai zama ya shafi al'umma gaba ɗaya. A bi hanyoyi da suka dace na yin abin da ake so a yi, amma maganar kai farmaki da kai yaƙi, wannan ba hanya ba ce wadda dukkan wani mai hankali zai goya mata baya, ba hanya ba ce da dukkan wani mai tunani zai ce a yi haka, domin mai domin al'umma ɗaya ce. Kuma kada mu manta Allah Maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'ani ya gaya mana cewa waɗannan kafirai kullum suka samu dama a kanmu to za su zama makiyanmu ne kuma za su shimfiɗa hannayensu. Da haka yana da kyau masu mulkinmu musulmai su dinga tuna asalin ƙiyayya tsakanin kafirai da musulmai. Wannan ƙiyayyar ba gushewa ce ba, za su ci gaba da yaƙar al'umma da duk inda za su iya, da duk halin da za su bi. Da haka a lokacin da kuke kashe kawunan ku, su kuma suna jin daɗi, suna ɗiban abin da suke so. Muna ganin dai yanzu halin da da yawa daga cikin ƙasashen musulmi suke ciki, babu wani abu na farin ciki ko na jin daɗi a ciki. Da haka duk abin da za a iya zama an sa hankali, an sanya tunani, an yi abin da ya dace, domin ko ba komai kuma masu mulki zaman lafiyar wannan nahiya da yanki da al'umma kuma zaman lafiyar ku ne. Idan al'umma ana cikin faɗa da tashin hankali, kuma mulkin ba zai muku daɗi ba. Da haka kada mu jefa wannan nahiya tamu da al'ummanmu cikin abin da daga baya za mu zo mai da na sani, mu ruguza gidajenmu, mu kashe 'ya'yanmu da matanmu da 'yan uwanmu, kuma ƙarshe abin da ake so dai ba lallai ya samu ba. A bi hanyoyi da suka dace na hankali da tunani don a cimma abin da ake so. Mu kuma mu yawaita addu'a, mu roƙi Allah Maɗaukakin sarki wannan guguwa da ta taso Allah ya kaɗe ta je wani guri daban. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu zama lafiya a ƙasashenmu da dukkan ƙasashen musulmi gaba ɗaya. Addinin musulunci addini ne da yana yaɗuwa ya wanzu kuma a iya yin shi cikin kwanciyar hankali idan akwai zaman lafiya. Ba addini ba ne na tashin hankali, ba addini ba ne na fitina. Idan akwai tashin hankali komai ma baya iya gudana, rayuwa ma gaba ɗaya lalacewa take. To da haka ba ma goyon bayan wani yaƙi ko zubar da jini. Muna kuma addu'a ga Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu da al'ummar Nijar gaba ɗaya. Duk wata fitina Allah ya kaɗe mana, Allah ya kawo mana zaman lafiya a ƙasarmu da dukkan ƙasashenmu gaba ɗaya, da dukkan ƙasashen musulmi gaba ɗaya. Ya Allah, duk wanda ya nufi wannan al'umma da sharri, ka mayar da sharrin zuwa gare shi. Allah, wanda yake da nufin taimakon wannan al'umma a duk inda yake, Allah ka taimake shi. Shugabanninmu, ya Allah, ka kama hannunsu zuwa ga daidai, ka raba su da abin da yake ba daidai ba. Allah ka cusa musu tausayi da imani da sanin ya kamata.